Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba, yau ma mun zo muku da hanya mafi sauƙi da za ku yi amfani da ita domin ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda yau insha Allah za mu yi magana ne akan irin tasirin da zuma da muka sani yake da tasiri a jikinmu ba tare da mun sha wata wahala ba. Kuma wanda in muka yi amfani da wannan zuma ɗin zai zama na ya magance mana wasu matsaloli a jikinmu ba tare da mun sha wata wahala ba. Na san mun yi bidiyoyi kamar mun faɗa akan ciwon gaɓoɓi. Idan mutum yana fama da ciwon gaɓoɓi, ya zama na ana in yana shan zuma kullum kafin ya kwanta, to in Allah da zai samu sauƙi a wannan matsalan. Mun yi magana akan idan mutum yana fitsarin kwance, kina da yaro yana fitsarin kwance, kina so ya daina, ki rasa yanda zaki, ga yanda zaki amfani da zuma. Kullum in zai kwanta ki bashi zuman nan ya sha, zai samu sauƙi a wannan matsala. Mun kuma yi magana akan zuma, yanda za a amfani da ita ana goge baki, wanda in dai an yi amfani da ita za a ga an samu baki yana haƙora suna haske, sannan duk wani datti da cututtuka na baki za ta kashe su. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi na a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allah, kamar yadda muke magana tasirin zuma, na san ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa zuma tana da amfaninnika kashi, tana amfani 72 a jikin mutum. Misali yanzu idan ka ɗauki zuma ka sha, to za ta ma amfani 72, 72 za ta ma matsaloli 72 za ta magance masu, ko kuma amfaninnika guda 72 za ta ma a jikinka. Kun ga kenan zuma a wata aba ce wanda bai kamata mu wasa da ita ba, ga mu maza da mata da yara, ga kowa da kowa ma. Wanda akwai a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam akwai wani da ya zo yake cewa manzo Allah cewa cikin shi yana ciwo. Da ya ce manzo Allah cikin shi yana ciwo, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce mar ya je ya sha zuma. Da ya je sha zuman nan can sai ya dawo bayan wani lokaci, sai ya dawo ya ce wa manzo Allah fa cikin shi bai daina ciwo ba, har yanzu yana ciwo. Sai manzo Allah ya ƙara ce mar ya koma ya sha zuma. So da ya koma kuma can wani lokaci sai ƙara dawa, sai yake cewa ai cikin nan nashi fa har yanzu yana ciwo. Sai manzo Allah yake cewa ya koma ya ƙara shan zuma. So bayan ya tafi nan, sai wasu daga cikin sahabban manzo Allah suka bi shi, sai suke tambaye shi wai da gaske ne kuwa cewa kana shan zuman nan amma cikin ka bai daina ciwon nan ba? So da suka faɗa mar haka, sai shi wannan mutumin sai ya ce ai shi tun shan farkon nan da ya yi, yana shan na farkon nan cikin shi ya daina ciwon, amma kawai shi daɗin zuman da ya ji da kuma in ya je ya ce ai annabi ya ce a bashi zuma cikin shi yana ciwo, ana bashi, kuma yana so ya sha zuman nan, shine yake koma yake cewa da bashi wannan zuma. Kun ga wannan tasiri ne, wani ɗaya daga cikin tasirurruka ne da zuma yake yi a jiki, wanda kuma dama manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi cewa zuma tana da tasirurruka 72 a jiki. In dai mutum yana sha zuma, ga maza da mata da yara da manya da kowa da kowa, in dai mutum zai ke ɗaukar zuma yana sha, misali mutum zai iya kafin ya kwanta bacci kullum ya ɗauki zuma kamar cokali 2 sai ya sha sai ya kwanta, insha Allah zai ga yanayin tasirin da za ta mar a jiki. Wanda kuma za mu ga akwai magunguna da yawa da za a baka ko za a baki ko za a bamu, sai a ce mana ai maganin nan da zuma za mu kwaɓa mu sha, ko da zuma za mu kwaɓa mu shafa, tunda yana da tasiri a fata zuma ma. So kun ga wannan wani tasiri ne da zuma take yi a jikinmu wanda zai zama na wanda ba a so ya zama na muna wasa da ita. Misali idan ke mace ce, da zamana zuman nan tana ƙunshe a gidanki, ko da misali a ke kina so ya zamana ko da yaushe kina so ki burge mijinki, misali wajen ko da yaushe ki zama kina da ƙarin ni'ima da waye, so iya zuman nan ta ishe ki. In kika rasa abin da ake amfani da shi, zaki ɗaukan zuman nan cokali 2 ki sha, insha Allahu za ki ga kin samu sauƙi a wannan matsala. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa a bidiyo na gaba.